Wato jama'a, ban taɓa fitowa na yi addu'a ba, kuma ban taɓa fitowa na roƙi ku yi addu'a ba. Dan Allah dan Annabi, wannan rikicin da yake tasowa, da yake ƙoƙarin barkewa tsakanin ƙasar mamaya da ƙasar Turkiya, Ubangiji Allah ya ƙara yayyafa masa wuta. Ubangiji Allah ya ƙara yayyafa masa wuta. Yau kwana 2 ƙasar mamaya tana kai manya-manyan hare-hare a Siriya a sansanonin sojojin ƙasar Turkiya, wanda a labarin da yake zuwa mana an kashe sojojin Turkiya da dama. Amma shugaban ƙasar Turkiya, wato Erdogan, ya fito ya yi watsi, ya yi dai kawai Allah wadai. Mu ko ba haka muke so ba wallahi. Mu mun fi son a ce Turkiya ta ɗauki jirage ta je ta yi ta ruwan bama bamai a ƙasar mamaya, amma kuma yana ta nokewa. Tun jiya ake kai masa hari. Tun jiya ake kai masa hari, amma yana nan ya ce za a zauna zaman tattaunawa, ya ce Trump ya yi masa magana, ya ce waye, ya ce waye. Kuma ga ƙasar mamayan nan sai bala'i, sai kashe masa sojojin take yi, tana tayar masa sansanoninsa, wanda yake ƙudurin yin mamaya ko kuma wanda yake ƙoƙarin sace ma'adanan Siriya. Amma yanzu gashi nan ta haɗo su fa. Ya kai hari jiya, ya kai hari shekarar jiya, ya kai hari yau, yanzu nan yana nan yana kai hari. Amma shugaban ƙasar Turkiya, da yake munafikin musulmi ne, ya ja baki ya yi shiru, ya ce Trump ya hana su, za su zauna, za su yi zaman tattaunawa. Kuma kullum bai da abokin zagi fa in ba ƙasar mamaya ba. Kullum bai da abokin zagi in ba cewa ke yi ba, idan ƙasar mamaya bata daina kai hari Gaza ba, za mu ɗauki mataki, za mu kai hare-hare. To yau ba hari aka kai Gaza ba, ta inda za ku san cewa muna zaune Allah yake nuna mana munafukan musulmai da kuma kafirai. Yau ba hari aka kai Gaza ba, yau an kai hari kan sansanonin sojojinsa ne, kuma an kashe ɗaruruwan sojoji, an ɓata masa makamansa. Asali ma yanzu ƙasar mamaya, wato ƙasar mamaya, ƙoƙarin korar sojojin Turkiya take so ta yi a cikin Siriya. Amma da yake munafiki ne, ya ja baki ya yi shiru, yana cewa za a zauna zama tattaunawa. Dan Allah ku taya mu da addu'a ƙasar mamaya ta yi tara gargazarsa, ta yi tara gargazarsa. Ubangiji Allah sa shi ma mai da martani. Ai ana zaune, ai Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Na rantse da Allah, duk wanda kace baka duk inda ka kai da zalunci da haɗin baki da mugunta, to kana zaune sai Allah ya dawo kanka. Muna nan muna kallo. Ubangiji Allah sa ƙasar mamaya ta ci gaba da kai manya-manyan hare-hare, kai ta ma kai hari cikin Turkiya, mu ga abin da za su
Wato yaƙin Amurka da ƙasar Iran kullum ƙara sauya salo yake yi. Ba civilian ba kawai mutanen Amurka, a har sojoji da sauran jami'an tsaro na sirri na waye, duk kyamatan yaƙin nan suke yi. Ba su so, mutanen Amurka ba su son wannan yaƙin. Wannan da kuke gani sunan shi Major Jason Watson. Shi matukin jirgin sama ne na F-35, mai hatsabibin jirgin nan na yaƙi na ƙasar Amurka, wanda suke da layar zana. Ya ce ba zai hau jirgi ya je ya kai hari ƙasar Iran ba. Jason Watson hatsabibin matukin jirgin sama ne, an ce yana daga cikin mutum 10 matuƙa jirgin sama na ƙasar Amurka masu hatsari. Ya ce yaƙin da Amurka ke yi a Iran haramtaccen yaƙi ne, kuma shi ba zai yi ba. Kuɗaɗen Amurkawa ake ɗauka ake ba ma Isra'ila tana ɓarna. Ya ma yi kiran da a tumɓike shugaba Trump na Amurka, a cire shi daga kan mulki, saboda irin kashe yara da mata da ƙananan yara da yake a ƙasar Iran da sauran ƙasashe na Gabas ta Tsakiya. Jason Watson ya ce haramtaccen yaƙi ne, ba zai yi ba. Yanda sauran 'yan Amurka suka ƙi wannan yaƙin, shi ma yaƙi. To yanzu an kama shi, ya ce in halaka shi za a yi, a kore shi daga aiki, ba zai yi ba. Shine gaskiyan magana kawai. Wanda batun wannan Jason Watson ɗin ya tada hazo sosai a Amurka, wanda jaridar New York Times ta ce muddin Amurka ta rasa wannan mutumin, shi ma kuma trainer ne, yana ba ma sauran pilot training a ƙasar Amurka. Mutum ne mai ƙwaƙwalwa sosai, jajirtacce a rundunar sojan Amurka. To yanzu an kama shi, an tsare shi. Ya ce ko me zai faru ya faru, ba zai yi yaƙin ba, a daidai lokacin da ake tunanin kilan ma a koma yaƙin, kilan ma Amurka ta yi amfani da makamin nukiliya. Wani shawara za ku ba mu Amurka akan wannan sojan? Sojoji da dama sun yi bijire, sun ce ba za su yi yaƙin ba, an rurrufe su, shi ma gashi daga ciki. Ma da comment section.
A zahirin gaskiya za su iya ce maka an yi sulhu. A zahiri za su iya ce maka an yi sulhu tsakanin Donald Trump da Kim Jong-un, shugaban ƙasar Koriya ta Arewa. Amma a baɗili, bar ku jin gaya maku ainihin gaskiya, wallahi har abada ba za a taɓa shiri tsakanin Amerika da Isra'ila da Koriya ta Arewa ba. Har abada ba za su shirya ba. Saboda ku tuna fa, kafin Koriya ta Arewa su mallaki makamin nukiliya, ba irin azaban da Amerika ba su gana masu ba. Ba irin da azaban da shi baban Kim Jong Un bai sha hannun Amerika ba. Sai da fa suka mallaki makamin nukiliya shine suka koma abin tsoro a idan Amerika. Yadda kowa ya sani cewa yanzu a duniya in ka mallaki makamin nukiliya, to ka mallaki makamin da yake zaka kare kanka, sannan zaka ba ƙasanka cikakkiyar tsaro daga waɗannan miyagun mutanen. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba Saboda har abada su dai Rasha ba za su bar wannan kulafucin da suke a cikin zuciyarsu na Tarayyar Soviet ba. Sannan kuma har abada dole Koriya ta Arewa tana ƙarƙashin Russia ne, tana ƙarƙashin Rasha ne. To ka gaya man ta ina za a fara al'amarin?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokacin. Prime Minister na Malaysia ya yi magana akan cewa Japan ta gode ma Allah, China na son ta ɗauke su su kasance ƙarƙashinta, su kasance sun kasance tare da mutane wayanda ke su suka yi nasara a rayuwa, irin kamar Rasha, China da Iran. Wanda haka yake nuhi da cewa komi zai je daidai in Allah yadda. Wanda haka yake nuna cewa ba za su kasance tare da su Oga Tariff, Oga Sanction ba, mutanen da yake su sai a hankali. So kun ji yadda abubuwan yake faruwa. Mun hango Tom Hardy, wannan mai yin fina-finan nan na Ingila, wanda shi ne ya acting Spider Venom, ya ce shi yanzu bai da ra'ayin ma batun maganan ci gaba da fina-finai. Ya ce zai sadaukar da rayuwar shi ne ya juya akan yara ƙanana na ƙasar Palestine. Kada ku manta, wannan mutumin ba musulmi ba ne, amma larabawanmu, shugabannin larabawanmu na Gabas ta Tsakiya sun zama kadurai, sun zama lusarai, wai har suna recognizing, ma'ana suna cewa sun san da zamar haramtacciyar ƙasar mamaya. Allah ku rubuta mini a ƙasa, da shi da wa'yanga kaduran, wane ne ya yi ƙoƙari, wane ne ya sadaukar da rayuwar shi? Ku rubuta mu a ƙasa. Oga Tariff, Oga Sanction ya yi magana kan cewa ya kamata United Arab Emirates su mai da martani, wai Jamhuriyar Musulunci ta turo musu da missiles wanda ya tarwatsa sansanin shi da yake ƙoƙarin ya ƙara kafawa a ƙasar. Jamhuriyar Musulunci tana nan za ta yi gonan sola, ma'ana wuta na hasken rana, irin sola da irin wanda muke amfani da shi, wanda yake ya kai nauyin 5GW, wanda yake ya hima na China girma da ƙarfi, wanda haka yake nuna cewa Jamhuriyar Musulunci tana ƙara haɓaka, tana ƙara samun ci gaba, tana ƙara ɗaukaka a idon duniya. Ko ka ƙi ko ka so, Jamhuriyar Musulunci ta kai matsayin da yake sai dai maƙiyanta su mutu. Ka rubuta mini a ƙasa, shin ka ji daɗin haka? Kana son ƙasar mu nan ta samu irin wannan? Sannan kada ka manta, dama a baya irin wannan solar farm ɗin na China shine wanda ya kowane girma. To yanzu idan Jamhuriyar Musulunci ta gama wanga, zai zama ita ne na farko a faɗin. So jama'a, so far so good. Abin da nake da shi kenan yanzu. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lahiya, Allah ya ɗagwara mu kan maƙiyanmu, Ubangiji Allah ya canza mana azzaluman shugabannin Najeriya da shugabanni na ƙwarai masu son mu, masu kishin mu, ba waɗanda muke so ba. Allah ya sa maƙiyanmu su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu ci gaba da ganin su yadda suke son su gan mu. Na gode, naku Sulaiman.
Na rasa me yake damun 'yan arewa, na rasa me yake damun mu. Wani lokaci idan kana kallon wani abu sai ka ce wai bamu da tunani ne, ko bamu da ilimi ne, ko kuma bamu da hankali ne. Kuma wallahi duk muna da, duka muna da. Ya kamata a ce kai da kanka ka dinga tsara kanka rayuwa, kuma ka tsaya ka yi hangen nisa da kyau, ka tabbata ka gano abin da zai fitar da kai da kuma abin da ba zai fitar da kai ba. Yanzu gashi ana ta cece ku ce, musamman yadda ake so a yi haɗaka a fitar da siyasa guda ɗaya, musamman yadda nake ganin wasu malamai da wasu 'yan gwagwarmaya sun dage akan musulun musulun, sun dage da cewa su fa da su je su yi wanda ba musulmi ba gwara su yi musulun musulun. Kuma idan ka tsaya ka dubi dan arewa, ka kalli dan arewa, idan ka ce masa to shi meye matsalar Kirista idan ya hau mulkin, na rantse da Allah ba shi da wata kwakwarar hujja ƙwaya ɗaya wacce za ta zai gaya maka ta gamsar da kai. Wallahi ba shi da. Abu ɗaya zai ce, abu ɗaya ne za su fake da shi, shine za su ce ai zai raba Najeriya, za su raba Najeriya, ko kuma za su yi kabilancin. Kuma kabilancin fa guda ɗaya ne da za su yi, shine za su ce za su raba Najeriya. Ƙarshen kabilancin da zaka ce na farko a cikin kabilancin ba zuwa zai yaƙe ka ba, kuma ba taimakawa wasu 'yan ta'adda za su yi su zo su kashe ka su hana ka noma ba, ba zai yi wannan ba. Abin da zai yi a cikin kabilancin guda ɗaya shine kawai zai fifita kansa, yankinsa akan yankinka. Idan aka matsa sai ya ce maka zan raba ƙasar gabaki ɗaya. Wannan irin tunanin da aka tusa mana kuma wallahi ƙarya ne, ba za ma yi haka ba, wallahi ƙarya ne. Sannan idan kuma ka tsaya ka duba Abin da kake cewa ni ba zan yi musulmi, ni ba zan zaɓi kiristan ba, ko kuma in ce ba zan zaɓi wanda ba musulmi ba ga musulmi, sai ka tsaya ka duba. Buhari dai ya yi mulki tsawon shekara 8. Lokacin da Buhari ya mulkin nan tsawon shekara 8, dan Allah, a matsayin ka na musulmi, a matsayin ka kuma wanda kake ikirarin da cewa dan arewa ne ya hau a wannan shekara 8 ɗin, ka gaya mana wani ci gaba ne ya nema maka? Wani ci gaba ne ɓangaren musulunci ko kuma ɓangaren karatunka ko kuma ɓangaren ci gaban haɓaka tattalin arzikinka da yake cikin arewa a matsayinka wanda kai musulmi, kai musulmin? Wallahi baka da shi. Babu abin da zaka kalla a tsawon mulkin shekara 8 na Buhari wanda zaka kawo. Idan ka tsallake ka bar Buhari, sai dai ma ka ɗauko aibinsa. Idan ka bar Buhari ka zo kan gudu, ka zo kan Tinubu wanda aka yi musulun musulun ɗin, na rantsi da girman Allah, shekara 3 nan ko shekara 3 nan da ta zo ta wuce, babu abin da zaka ajiye akan wanda kake tunanin cewa musulmi ne, wanda kake ganin cewa ai shi haɗa kai ne, ko kuma ba zai raba Najeriya ba, ko kuma ba zai kabilanci ba. Wallahi ba abin da zaka kawo wanda zaka ce wannan ci gaba ne a kanka, ko kuma abin da kake ganin cewa wancan zai yi maka ɗin, shi fa wannan wanda yake maka mulkin fa duk ya haɗa yayi shi. Idan bai raba ka, idan bai raba ƙasar ba, to ka tabbatar da cewa gwara ma a raba ƙasar, wataƙila za ku iya haɗuwa ku gyara ƙasar ku, ku kawo ci gaban ƙasar ku a dai mulkin da wa'annan 'yan musulun musulun ɗin da kuma mulkin Buhari da ya yi mana. Ka je kana wani maganar raba ƙasa, alhalin kai an riga an raba garinka. A yanzu baka isa ka je jejinka ba, baka isa ka ɗauki hanyar ka ba. Akwai guraren da zaka je ka tadda mutane a ɗaure, a ɗaure a matsayin fa mulkin musulun musulun ɗin ne, a ɗaure ana samun sarƙoƙi, ana dukansu. Wai da Allah ba kwa jin wani abu a ranku? Ba kwa jin wani abu a ranku? Ana dukansu ana cewa haɗa kuɗi. Noma baka isa ka yi shi ba. Mutane zaka dinga hangowa suna gudun hijira gari da gari, suna barin garuruwansu. Saboda me? Saboda an tada su ba a mulkin da kake cewa kai ba za ka yi kiristan ba, zai raba Najeriya. Gashi ba a raba Najeriya ba, amma kuma an raba ka da ƙauyenka ko kuma an raba ka da garinku. Wai shikenan dan kana cikin birni kana ganin cewa masifa take damuwar yan ƙauye ba za ta zo kanka ba ne? Yau hana noma kaɗai da ake yi, kana tunanin duk wannan masifar tsadar rayuwa ɗin, da wannan masifar rashin aikin yin, da wannan masifar barace-baracen, da wannan karuwancin da yayi yawa, da wannan sace-sacen da yawa, ba kwa ɗaukan alaƙa da cewa rasa gonakai, wato rashin noma da rashin ƙauyuka da shi ya jawo shi? Yau idan akwai noma, ka san dubun dubatan da mutanen da ba za ma su kalli abin da ake yi ba. Da wannan abubuwan da yawa, duk ba kwa tunanin wannan. Kun zo kun ce wannan zai raba ƙasa, shi kuma wannan ya zo ya raba ku da garinku, sannan ya raba ku da hanyoyinku, sannan babu wani ci gaban da ya kawo muku. Wannan kaɗai bai ishe ku tunani ba? Wannan kaɗai bai ishe ku tunani ba? Barantana wanda kuke tunanin fa suna tare da ita kanta wannan jam'iyyar, wanda kuke cewa ku ba za ku zaɓi Obi ba, sai dai ku zaɓu. Idan ka tsaya ka dubi kwalitin Kwankwaso, wato mataimakinsa, ko kuma ka dubi wanda kake ganin cewa shine kai kanka, idan an ce maka mutum ne, 'yan Kano za ku je ku tambaya aikin Kwankwaso. 'Yan Kano su za su gaya muku su waye Kwankwaso ko kuma me aikinsa. Ko kuma kuna ganin cewa mutumin da lokacin da yake gwamna ma bai yadda an ci zalin 'yan kudancin ku ba, ɗaukan mota yake tafi har kudancin ya je ya zauna shi kaɗai ne, barantana kuma yana mataimakin shugaban ƙasa. Barantana ku yi tunanin cewa wai shugaban ƙasa zai juya shi har ya raba Najeriya. To idan ma an raba Najeriya tsakanin Kwankwaso da Obi ɗin, wallahi ku ba mu shekara 2, na rantse da Allah sai Kwankwaso ya mata gyaran da wa'annan azzaluman ba su yi ta ba a shekara 2. In ma an raba ɗin, abin da kuke ta yi kenan. Idan za ku yi nazari, za ku yi tunani, ku tsaya ku dinga nutsuwa. Su waɗanda su kuke tunanin naku ne, addinin naku ne, me suka yi muku? Wani cigaba suka yi muku? Wani abubuwa suka kawo muku? Duniya ta waye, abubuwa sun ci gaba. Yau da muna ɗauko abubuwan ci gaba na rayuwa na wasu ƙasashen wajen, na rantse da girman Allah, wani abin sai dai mu danne mu kuka a ranmu, ba za mu gaya muku ba. Idan muka gaya muku, wallahi al'azim, kawai yanda kuka san kuna cikin prison haka kuke, da ku da 'yan prison ba ku da bambancin. Amma ana ta ƙoƙarin a nuna muku nan, a nuna muku nan, kuna ta ƙoƙarin dotsewa. Allah ya
Shin Amurka za ta yi harba wa ƙasar Iran makamin nukiliya? Wannan tambaya ce wacce mutane suke ta, like, an kwana 2 ana mun wannan tambayan. Kafin wannan, mu fara duba wani abu da ya faru kwanan baya zuwa yanzu. Idan ba mu manta ba, ƙasar Amurka akwai jirginta na Abraham Lincoln wanda yake Middle East, wanda ina ga tun fara yaƙin nan da aka zo da shi har yanzu, ina ga in ba jiya ne ko shekaran jiya da Amurka ta ɗauke shi ta kawo George Washington gurin nan na yankin Japan, ta dawo da shi nan, sannan ta ɗauke wannan jirgin daga gurin. Amma me yasa ita ƙasar Amurka ta ɗauke shi a gurin? Kuma me yasa aka ɗauki wannan tsawon lokacin ba a ɗauke shi ba, sai a jiyan ƙasar Amurka ta samu dama ta ɗauke shi? Wanda bincike ya nuna sojojin da aka bari a nan a cikin jirgin shi na Abraham Lincoln suna ƙorafi, suna complaining na zama da suka yi ba abinci, ba communication na kusan kwana 200 zuwa 3 ba tare da an bincike su ba. Kwana kusan 200, kusan shekara ɗaya fa suna wuri ɗaya, suna cikin jirgin, ba communication, ba abinci, ba komai, an bar su dai a gurin.
Wanda rahotanni da yawa suna fitowa, sojojin har kwakwalwansu like sun fara samun taɓin hankali. Akwai wayanda suke yunkurin kashe kansu ma yanzu haka a cikin jirgin, kafin a dawo da su gida, a wuce da su asibitoci ana dubawa da su. Amma duk da Donald Trump ya karyata wannan jawabin tun kwanan baya, me yasa yanzu ya tura jirgi ya canza, ya sa aka ɗauke Abraham Lincoln ɗin, aka kawo shi wannan ɗin na yankin Japan, aka dawo da shi a gurin? Lissafin da ƙasar Amurka take a kullum shine ina ne za ta samu wata dama ta yaƙi da ƙasar Iran, ko kuma ta fita yaƙin nan ba tare da ta wulaƙanta a idon duniya ba. Kullum shine lissafin ƙasar Amurka guda biyun nan. So wacce take tunanin ya za a yi ta fita, ta tabbatar da yaƙar Iran a yanzu babu sauƙi, kuma sun saurari gargaɗin ƙasar Iran na cewa duk Amurka ta kuskura ta kai musu hari da makamin nukiliya, washe garin ranar da abin ya faru, su tabbatar da cewa duniya sai ta ga abin da bata taba gani ba. Abu ɗaya dai shine wanda kowa ya sani, wanda duk duniya sun yarda da shi: duk abin da ƙasar Iran ta faɗa sai ta aikata shi. So duk abin da Iran za ta yi, duk abin da Amurka kai za ta yi wa ƙasar Iran yanzu, sai ta yi tunani so miliyan kafin ta aikata shi. Sai ta yi tunani, shin zan iya ɗaukan martanin da ƙasar Iran za ta kawo mun? Saboda suna da yaƙinin cewa ƙasar Iran dole sai ta mayar da martani. Wannan tsoron da ƙasar Iran ta tusa wa ƙasar Amurka ba zai bar ƙasar Amurka ta kai ma ƙasar Iran harin makamin nukiliya a wannan lokacin ba. In gaya muku maganan gaskiya kenan fa. Duk wahalan da ya sa ƙasar Amurka ta bar sojojinta sama da kwana 200 a guri ɗaya, ga yunwa, ga rashin ba a magana da su, ba a san wane yanayi suke ciki ba. Duk wahalan da ta sa Amurka ta yi wannan abin, wallahi ka je ka kalli yaya wahalan yake. Amurka ce fa yadda take nuna wa duniya akan sojan ta ɗaya za ta iya kashe kaza, za ta iya kashe soja dubu kaza akan sojan ta guda ɗaya. Amma sai ga sojojinta sama da guda nawa a sun kwana 200 a guri ɗaya, ba abinci, ba abin sha, ba rayuwa suke yi wacce har tunani ya musu yawa, sun fara samun matsalan ƙwaƙwalwa. Amma kuma Amurka babu yanda ta iya, dole ta bar su a gurin. Na farko, akwai ƙarancin soja ya bayyana ma Amurka tana da ƙarancin, saboda duk yaƙin da Amurka take yi, ka je ka duba history, ba da sojojinta ne take cin nasara ba. Tana haɗa sojojin ƙasashe ne na NATO, ta har haɗo su guri ɗaya, sai ta tura, sai ya zama na reward ɗin yana zuwa ma Amurka, sai a ce Amurka ta yi kaza. Yanzu kuma da ƙasashen suka ƙi taya Amurka faɗa, ya nuna ma duniya cewa ƙasar Amurka tana da ƙarancin soja a yanzu, saboda akwai yanayin da take shiga. Sojojinta da ƙasar Iran ta kashe a Middle East yanzu ba za su iya zauna su lissafa su ba. Ba za su iya zauna su fitar da adadin sojojin da ƙasar Iran ta kashe musu a Middle East ba, saboda wasu ma ɗauka sun bata, wasu sun gudu ne, wasu me. Kuma ƙasar Iran ta kashe da yawa saboda harin da take kai a military bases ɗin Amurka. Allah kaɗai ya san sojojin da ta kashe wa Amurka. Akwai inda zaka samu soja dubu kaza, soja kaza, soja su ne fa ƙasar Iran ta ringa kakkashewa a gurin. Yanzu sojojin da za su yi replacing ɗin wa'yancan, sai da aka ɗauko jirgin wani yankin aka dawo da shi a gurin, sannan wannan jirgin aka tura shi ya koma gida, shi ba lafiya, sannan waɗanda suke ciki suna dab da mutuwa, har wasu sun fara samun taɓin ƙwaƙwalwa. So it's not easy for America ta kai wa ƙasar Iran hari by this time around. Wannan lokacin da muke ciki yana da matuƙar wahala ƙasar Amurka ta wai yunkurin kai ma ƙasar Iran hari da makamin nuclear. It's not easy. Ba sauƙi. Kuma wallahi bari gaya muku, ba abin da zai hana ma ƙasar Iran mallakan makamin nuclear. Saboda tsarin ƙasa ko tsarin duniya ko tsarin ƙasashen duniya, babu inda ta nuna cewa wata ƙasa ba za ta iya mallakan makamin nukiliya ba. Babu shi. Ka je ka duba history, ba wani constitution na duniya da ya hana ma ƙasa mallakan makamin nukiliya, babu shi. Duk wanda yake so ya sani, ka je ka duba constitution, ba wani constitution a duniyan nan wanda ya hana ma ƙasa mallakan makamin nukiliya. Me yasa su suka mallaka? Me yasa su suke tsoron ƙasar Iran ta mallaka? Saboda suna tsoron ƙasar Iran za ta kawo ƙarshen zaluncin da suke yi. Shine fa kawai. Shi yasa za ka ji suna amfani su kira su da 'yan ta'adda, su yi mai su yi mai. Da ƙasar Amurka idan ta ayyana ƙasa a matsayin ɗan ta'adda ko shugaban ƙasan a matsayin ɗan ta'adda, ka dubi yadda shugaban ƙasan yake shan wahala, ka dubi yadda ƙasar take shiga tsanani, take shiga wahala na rayuwa. Ba na yanzu ba, yanzu ba da takunkumin ƙasar Amurka da takunkumin ƙasar Najeriya ta sa wa Nijar ba su da bambanci. Wallahi ba su da bambanci. Wannan shine maganan gaskiya. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mu da baƙaƙen munafukan musulman nan, a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya ƙara haɗa kan mu baki ɗaya.
Kun ga dalilin da ya sa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce bai yadda Iran kaɗai ke da hannu cikin wannan yaƙin ba. In dai za a wayi gari Iran, Jamhuriyar Musulunci, ta farmaki Abraham Lincoln, babban jirgin yaƙin ruwan Amurka, kuma harin ya kai daidai yadda ake buƙata. To shi yasa dole shugaban ƙasar Amurka yake tantaman wannan yaƙin ba Iran ne kaɗai Akwai waɗanda suke leƙen ma Iran asiri, suke ba su target. Ya kasa fitowa ya faɗa ne, amma mun san wa yake nufi. Saboda wannan jirgin yaƙi da kuke ganin shi fa, Amurka ba su da jirgin yaƙi kaman shi, in dai na ruwa ne. Jirgin yaƙin ruwa babu kaman shi a Amurka, Abraham Lincoln. Wannan jirgin yaƙi a kan shi ma kawai yana ɗauke da jirage, zai iya ɗaukan jirage masu saukan angulu sama da guda 500. Wannan jirgin yaƙin na ruwan nan, wannan Abraham Lincoln ɗin. To ya an waye gari kuna gani fitilan jirgin, wutar lantarkin jirgin ta ɗauke ɗif sakamakon mummunan hari da Jamhuriyar Musulunci ta kai kanshi kai tsaye. Alhamdulillah.
Eh wallahi, jihar Yobe, tsakaninmu da 'yan social media mu na jihar Yobe, ba abin da za mu ce tsakaninmu da ku sai dai Allah ya isa, ba mu yafe ba. Kullun 'yan social media ba su da aiki sai yaban wannan gwamnatin, sai yaban wannan gwamnatin. Matasa ba su da aikin yi. Bangaren kiwon lafiya an bar mu baya. Bangaren wutan NEPA ita wannan kama daina yin magana. Bangaren ruwan sha ma wannan sai a hankali. Inda matasan mu suke ta yin hijira, suke barin gari. Wasu suna yin Ghana, wasu Algeria, wasu Niger. Dan girman Allah ku bari.
Allah sarki babana, wallahi har ka bani tausayi. Har ka ban tausayi, na rantse da girman Allah. Wallahi za ka yi ka gaji babana. Haka Maiduguri ma take. Har mun gaji mun sawa 'yan Maiduguri, mun sa musu ido. Na rantse da girman Allah, gwara da Allah ya sa daga Maiduguri sai Yobe ne. Yau da a ce irin tsarin mulkin da ake yi a Maiduguri shi ake irin wanda ake yi a Yobe, shi ake yi a Adamawa, shi ake yi a Bauchi, shi ake yi a Kano, shi ake yi a Jigawa, shi ake yi a sauran state state ɗinmu na arewacin Najeriya. Na rantse da girman Allah, aikin banza ne ma ka je ka yi ƙuri'a, ka yi katin zaɓe. Aikin banza ne ma. Kawai zama za su yi sai wanda suka ɗaura, ya zama mulkin gado. Ya zama mulkin gado. Da Allah ya tashi sai ya bambance. Ai in dai za a yi koyi da Yobe ne ko kuma za a yi koyi da Maiduguri ne, na rantse da girman Allah, zaɓe ma an daina shi a arewacin Najeriya. Zaɓe ma an daina shi a arewacin Najeriya. Allah ya zuba mana wasu kalan mutane, kuma gashi akwai ilimin na addini, kuma akwai ilimin na boko, kuma sannan akwai wayewar a cikin wa'annan state ɗin. Amma na rantse da girman Allah, ba a amfani da ita, kawai kowa ya koma ɗan maula. Idan naman mutum suke yankawa ake ci a kullum, ake kirɓa shi, ake ci a kullum. In fa aka ce ma Allah halicce ka kai ɗan Yobe ne, ko kuma Allah halicce ka kai ɗan Maiduguri ne, kawai ba abin da ka iya in ba maula ba, in ba wannan gwamnatin ba. Idan za ta ci gaba da kashe mutane, idan za ta ci gaba da lugurgudan mutane, idan za ta ci gaba da mamaya, idan za ta ci gaba da karya tattalin arzikin mutane, duk duniya ba za ka taɓa jin an fito an faɗi aibinta ba. In dai kai ɗan Maiduguri ne, ka ɗan Yobe, sai dai ka ce ai gwamnati ta yi haka, Allah halicce su. Wannan abin yanda ka san asiri aka yi musu ne, a'a, me aka yi musu ne? Sai in rasa, idan na zo na tsaya na nutsu, sai in rasa ma wai Yobe na Maiduguri, wai mutanen nan wani laifi suka yi wa Allah ne Allah ya jarabce su da irin wannan abin? Wani laifi mutanen Yobe da mutanen Maiduguri suka yi wa Allah ne Allah ya jarabce su da irin wa'annan shugabannin da kuma ba a isa a kushe su ba, ko kuma ba za ka taɓa ganin a yaƙe su ba? Sannan an zo zaɓen ma kawai idan aka ɗaura wannan, aka ɗaura wannan, walillahi alhamdu, magana ta riga ta biya. Yanzu tunda ake maganar siyasa a Najeriya, ka gana maganar Yobe? Tunda ake maganar cewa za a yi canji, za a yi waye, kaga ana maganar Maiduguri? Ai su sun riga sun naɗa ma, in ta su ne ma yanzu kawai ai ta tazarce har mutuwa. In dai zaka je ka yi kus a ɗauki 10,000, 500,000, 300,000 a baka, shikenan kawai. A saci kanwarka ko kuma a kashe kanwarka, walillahi alhamdu, ba za ka fito ka faɗi gaskiya ba. Sai dai ku yi ta haƙuri babana, ai ta haƙuri, ai ta addu'a, Ubangiji Allah ya ganar da su su gane. Maiduguri, Yobe, ai ba sa cikin lissafi.
Eh wallahi, jihar Yobe, tsakaninmu da 'yan social media mu na jihar Yobe, ba abin da za mu ce tsakaninmu da ku sai dai Allah ya isa, ba mu yafe ba. Kullun 'yan social media ba su da aiki sai yaban wannan gwamnatin, sai yaban wannan gwamnatin. Matasa ba su da aikin yi. Bangaren kiwon lafiya an bar mu baya. Bangaren wutan NEPA ita wannan kama daina yin magana. Bangaren ruwan sha ma wannan sai a hankali. Inda matasan mu suke ta yin hijira, suke barin gari. Wasu suna yin Ghana, wasu Algeria, wasu Niger. Dan girman Allah ku bari.
Allah sarki babana, wallahi har ka bani tausayi. Har ka ban tausayi, na rantse da girman Allah. Wallahi za ka yi ka gaji babana. Haka Maiduguri ma take. Har mun gaji mun sawa 'yan Maiduguri, mun sa musu ido. Na rantse da girman Allah, gwara da Allah ya sa daga Maiduguri sai Yobe ne. Yau da a ce irin tsarin mulkin da ake yi a Maiduguri shi ake irin wanda ake yi a Yobe, shi ake yi a Adamawa, shi ake yi a Bauchi, shi ake yi a Kano, shi ake yi a Jigawa, shi ake yi a sauran state state ɗinmu na arewacin Najeriya. Na rantse da girman Allah, aikin banza ne ma ka je ka yi ƙuri'a, ka yi katin zaɓe. Aikin banza ne ma. Kawai zama za su yi sai wanda suka ɗaura, ya zama mulkin gado. Ya zama mulkin gado. Da Allah ya tashi sai ya bambance. Ai in dai za a yi koyi da Yobe ne ko kuma za a yi koyi da Maiduguri ne, na rantse da girman Allah, zaɓe ma an daina shi a arewacin Najeriya.
Zaɓe ma an daina shi a arewacin Najeriya. Allah ya zuba mana wasu kalan mutane, kuma gashi akwai ilimin na addini, kuma akwai ilimin na boko, kuma sannan akwai wayewar a cikin wa'annan state ɗin, amma na rantsi da girman Allah ba a amfani da ita. Kawai kowa ya koma ɗan maula. Idan naman mutum suke yankawa ake ci a kullum, ake kirɓa shi, ake ci a kullum. In fa aka ce ma Allah halicce ka kai ɗan Yobe ne, ko kuma Allah halicce ka kai ɗan Maiduguri ne, kawai ba abin da ka iya in ba maula ba, in ba wannan gwamnatin ba. Idan za ta ci gaba da kashe mutane, idan za ta ci gaba da lugurgudan mutane, idan za ta ci gaba da mamaya, idan za ta ci gaba da karya tattalin arzikin mutane, duk duniya ba za ka taɓa jin an fito an faɗi aibinta ba. In dai kai ɗan Maiduguri ne, ka ɗan Yobe, sai dai ka ce ai gwamnati ta yi haka, Allah halicce su. Wannan abin yadda ka san asiri aka yi musu ne, a'a, me aka yi musu ne? Sai in rasa idan na zo na tsaya na nutsu, sai in rasa ma wai Yobe na Maiduguri, wai mutanen nan wani laifi suka yi wa Allah ne Allah ya jarabce su da irin wannan abin? Wani laifi mutanen Yobe da mutanen Maiduguri suka yi wa Allah ne Allah ya jarabce su da irin wa'annan shugabannin da kuma ba a isa a kushe su ba, ko kuma ba za ka taɓa ganin a yaƙe su ba? Sannan an zo zaɓen ma kawai idan aka ɗaura wannan, aka ɗaura wannan, walillahi alhamdu, magana ta riga ta biya. Yanzu tunda ake maganar siyasa a Najeriya, ka gana maganar Yobe? Tunda ake maganar cewa za a yi canji, za a yi waye, kaga ana maganar Maiduguri? Ai su sun riga sun naɗa ma, in ta su ne ma yanzu kawai ai ta zarce har mutuwa. In dai zaka je ka yi kuskus a ɗauki 10,000, 500,000, 300,000 a baka, shikenan kawai. A saci kanwarka ko kuma a kashe kanwarka, walillahi alhamdu, ba za ka fito ka faɗi gaskiya ba. Sai dai ku yi ta haƙuri babana, ai ta haƙuri, ai ta addu'a, Ubangiji Allah ya ganar da su su gane. Maiduguri, Yobe, ai ba sa cikin lissafi.
Idan yaƙi ya ƙamari, ya tsananta, ya kai ga an yi ground invasion tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, ma'ana ƙasar Amurka aka kai matakin da suka yanke shawarar sanya ƙafarsu a cikin ƙasar Iran. Iran ta ci alwashin farmakan sansanin sojojin ƙasar Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, wato ita ma ta yi ground invasion a cikin waɗannan sansanoni, ta kama waɗannan sojoji da hannu, wanda ƙasar Iran ta ce a da ƙasar Amurka tana samun dama idan Iran ta kai farmaki ta hallaka mata sojoji, a kwashi waɗannan gawarwaki a maida su ƙasar Amurka zuwa ga iyalan waɗannan a sojoji. To amma fa a wannan karo wannan daman ma ƙasar Amurka ba za ta samu ba. Wato wannan jawabi ya biyo baya kaɗan daga cikin martanin abubuwan da ka iya faruwa nan gaba kaɗan a cikin wannan yaƙi da ake ci gaba da fafatawa. Wato kusan tun a ranar 17 ga watan nan da muke ciki ne na August a deadline na ceasefire na wata 2 da aka ɗiba ya ƙare. Kun san a can kwanakin baya lokacin da za a yi wata tattaunawa ta musamman wata ta kai ga har shugaban ƙasar Pakistan, shugaban ƙasar Iran ya saka hannu, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya saka hannu, aka zo aka yi wata yarjejeniya wacce tun da aka fara wannan yaƙi ba a yarjejeniyar da ta kai wannan muhimmanci da girma ba, domin duka wasu abubuwa ƙasar Iran ta amince da su, a Amurka ma ta amince da su, aka sanya hannu aka fara bin waɗannan sharuɗoɗi na cewa za a saki kuɗaɗe, za a cire takunkumi, za a ba da diyya, za a ba da wasu abubuwa makamantan haka, wanda ƙasar Amurka daga baya ta gano wannan yarjejeniya fa kamar miƙa wuya ce. Bayan taron da suka yi na ƙungiyar NATO aka yanke shawara a watsa wannan yarjejeniya, wanda shine wannan yarjejeniya ta lalace. Amma fa a wannan lokaci ai an sanya hannu ne akan cewa abubuwa za a zo a bi su ƙa'ida bayan ƙa'ida na tsawon wata 2 har yaƙi ya zo ya ƙare kacokan gabaki ɗaya. To wannan deadline ɗin da aka sa na wata 2 shine ranar 17 ga watan nan ya ƙare. Yanzu babu wani magana a ƙasa takamaimai, deadline na ceasefire babu shi, in yaƙi ne za a iya ci gaba a cikin waɗannan kwanakin, kuma babu wata yarjejeniya yanzu da ake shirin ƙullawa tsakanin ƙasashen biyu. Ma'ana a yanzu tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a yanzu dai babu wata magana da ake shirin ci gaba da yi, domin ba ma a san me za a yi ba ne misali, tunda duk abin da ya kamata a ce an yi already an riga an yi shi, an shimfiɗa yarjejeniya, an saka hannu, tafiyar da lamarin ne ya gagara. Yanzu an kai ga matakin da idan yarjejeniya ce ta tsagaita wuta na yaƙi ta ƙare, kuma a yanzu babu wata magana takamaimai na menene ake shirin yi, me za a yi a tsakanin ƙasashen biyu. Yanzu ba a sani ba, ana cikin yarjejeniya ne da tsagaita wuta, ana cikin lissafi na ci gaba da yaƙi ne, me zai faru? Babu dai komai a ƙarƙashin ƙasa gabaki ɗaya. Shugaban ƙasar Amurka ya yi barazana yana cewa zai mai da a Strait of Hormuz ɗaya daga cikin territory na ƙasar Iran.
Ƙasar Iran ta yi masa martani kala daban-daban, wanda a ƙarshe dai sai ga wani ɗan map ya bayyana. Ina ganin in ban manta ban Allah da zan saka muku shi ku gani da idanunku. Shugaban ƙasar Amurka ya riga ya ce yanzu ya yi declaring ɗin wai Strait of Hormuz a matsayin ɗaya daga cikin territory ɗin ƙasar a Amurka. Wannan labari ne kawai na fatar baki. Tuni mahukuntan ƙasar Iran sun mai da zazzafan martani da cewa a lamari irin wannan yanzu ba a kafafen sada zumunta ake ayyana shi ba, a ce an kwaci territory ɗin wata ƙasa kawai ya zama na wata ƙasa a kafafen sada zumunta ta hanyar yin posting. A zahiri ake tabbatar da haka, amma dai ba a kafafen sada zumunta ba, domin duk wannan labari da shugaban ƙasa Amurka Donald Trump yake yaɗawa yana yin ne kawai a kafafen sada zumunta shi kaɗai. Ya ce wai Strait of Hormuz an yi marking ɗin shi, wai ya zama territory ɗin ƙasar Iran, eh, ƙasar Amurka, wanda ƙasar Iran ta ce a wannan labari ne da kake ta yaɗa a kafafen sada zumunta, asalin yaƙi ai a fagen daga ake yi ba a social media ba. Amma Strait of Hormuz yana cikin kulawa da 'yanci na ƙasar Iran. Su fa abin da suka yi suke cewa wai sun ƙwace Strait of Hormuz shine kamar naval blockade ne akan naval blockade. Iran ce ta tare hanyar, ta ce ba za a shiga ba a fita ba, su ma suka zo suka tare. Ma'ana yanzu ai Iran ce ta hana jirage wucewa, ba wai su bane suka hana jiragen al'umma wucewa. Su abin da suke takama da sun hana wucewa shine jiragen ƙasar Iran. Ita kuma Iran jiragen duk duniya da za su zo su wuce ta wannan hanya su ne ta tare, babu shiga babu fita. Wani mataki da ƙasar Iran ɗin take so ta ɗauka game da abubuwan da suke ci gaba da faruwa ya min daɗi. Kamar a jiya a bidiyon da na ce muku ban tabbatar ba, amma yanzu na riga na samu confirmation akan lamarin. Wato ma'ana da nake cewa a daidai gabar da a ƙasar Amurka a yanzu take ta rarrage fa, tana ta wasa da hankalin Iran, tana ta jan ƙafa, kuma kowa ya riga ya sani mas'ala ce ta ƙarewar makamai da rashin sanin me next move ɗinta nan gaba yasa take ta ɗan jan abun, tana jan ƙafa. Ana can ana ƙera makamai, ana can ana ta zama ana duba strategy, me za a yi ma ƙasar Iran a tarwatsa ta, ya za a kawo ƙarshen ta, an rasa. To ɗan wannan abin da ko ga tana yi, tana ta ɗan jan faɗa, tana yaɗa farfagandoji a kafafen sada zumunta, hankali ya karkata can, hankali ya karkata can. Wala wani abu take shiryawa wanda bayan ta gama shirya shi, ta gama natsuwa, za ku iya ganin ta ƙara dawowa ta ce za ta yi wani abu na ɗaukan mataki na soji. To ƙasar Iran a wannan karo ta yi abin da ya dace, wanda abin ya min daɗi. Ma'ana idan har ƙasar Amurka tana so a buɗe Strait of Hormuz ko kuma tana so a ci gaba da ta tattaunawa ne, to dole ta dawo kan wannan yarjejeniyar da aka yi a tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka a Pakistan, wacce aka sa hannu cewa za a biya Iran diya na biliyan 300, za a sakin mata frozen asset ɗinta, za a cire mata takunkuman tattalin arziki da dai wasu abubuwa makamantan haka masu matuƙar muhimmanci. To in dai Amurka ta dawo kan wannan yarjejeniyar, ƙasar Iran ta yadda za a ci gaba da tattauna da ita. In kuma bata dawo kan wannan yarjejeniyar ba, to babu maganar dawowa wata yarjejeniya tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Sannan kuma Iran ba za ta ci gaba da zira ido wai ana yi mata wani abu da sunan naval blockade ba, ma'ana an tare mata port port ɗin ƙasarta a ce babu shiga babu fita. To lokaci ya yi da maganar Iran ta kasance tana defensive ne akan ƙasar Amurka, wannan lokaci ya wuce. Idan ta ga babu wani abu a ƙasar da zai yiwu, to yanzu za ta buɗe waɗannan a naval blockade ɗin ta ƙarfi. Na ce to alhamdulillah, ai abin da ya kamata dama tuntuni su yi kenan. Yanzu ya zama na cewa tunda an riga an gano weakness ɗin ƙasar Amurka, abubuwa sun lalace, babu makamai, yanzu suna ta jan abubuwa ne, suna wasa da hankali, suna ƙara shiryawa. To kamata ya a yanzu ƙasar Iran ɗin ta yi amfani da wannan damar, duk wannan tsinannen naval blockade ɗin duk ta faffarmake su, ta ƙara devastating ɗinsu, ta tarwatsa su, kamar yadda babban jirgin su aka ga ya shiga cikin chaos, matuƙa jirgi har suna barazanar hallaka kansu. A ƙarshe dai dolen dole aka ɗauke wannan jirgi, ana ƙoƙarin maida shi ƙasar Amurka da shi da sailors ɗin da ke cikinsa. To wallahi yanzu haka ya kamata ta samu wannan naval blockade ɗin, ta ci gaba da kai musu ƙazaman hare-hare, ta devastating ɗinsu, ta tarwatsa su kawai, ta sa su cikin ɗimuwa da firgici, sannan ta ci gaba da harkokinta na a shige da fice na kaya. In yaƙi ne kawai a yaƙin nan, in kuma a yarjejeniya ce a yi ta ta ƙare. Amma su yadda akan cewa wai an sa musu naval blockade, naval blockade ɗin nan ya hana shigar da kaya cikin ƙasar su, abubuwa su yi tsada, al'umma ƙasa su shiga cikin wani kunci, su bore, a ƙarshe wai su zo su miƙa wuya wai a yarjejeniya. Wannan rainin hankali ne kawai. In yaƙin za a yi, a yaƙin a mutu liman. Kuma wannan shawarar da suka ɗauka is a good idea.
Na san ƙasar Amurkan bayan samun wannan labari za ta shiga cikin taitayinta na batun a cewa ƙasar Iran a yanzu ba za ta jira wai sai an kawo mata hari ta mai da martani ba. Za ta fara farmaka waɗannan naval blockade ɗin da makamai. Na ce very good idea. Ai wannan abun abu ne mai matuƙar muhimmanci. Wani ɗan iska ne zai zo da sojoji ya tare muku port ɗin ƙasar ku, wai yana jira wai har sai al'ummar ƙasar ku sun shiga cikin wani yanayi na tsadar rayuwa da wahala, sun zo sun miƙa wuya, wai sannan ya buɗe? Me makaman ku suke yi? Kawai ku ci gaba da kai waɗannan naval blockade ɗin farmaki kawai. In suka ga mutuwa kusa, to su ma sa zo su duba menene za a yi next. Wannan shine very good idea. Wannan matakin ma kamata ya cikin gaggawa ƙasar Iran ɗin ta ɗauke shi, ba sai an ɗauki wani lokaci mai tsawo ba, saboda ai yanzu ne daidai gabar da ya kamata su ɗauki irin wannan matakin a kansu, sakamakon duniya ta riga ta shaida cewa ba babu makaman yaƙi, babu interceptors za su iya kare kansu, tunda sansaninsu ma ba sa iya karewa, ina kuma ga jiragen ruwa da ke kan ruwa? Saboda haka kafin su gama wani shiri da wani makirci da wani yunƙuri da ƙoƙarin kare kansu da nemo abubuwan kare kansu, wannan lokacin ne kamata a fasa su kawai su watse. Wannan shine magana ta gaskiya. Sannan kuma wani abu ga shine ga maganar zaɓe na ƙara karatuwa, midterm election da za a zo a ƙasar Amurka, wanda lallai ilalla a shugaban ƙasar Amurka yana ɗan duba yiwuwar ci gaba da yaƙi da Iran, yana duba karato wannan zaɓe na midterm election, wanda idan aka yi wannan zaɓe aka kakkaɗe wasu daga cikin 'yan majalisun jam'iyyar shugaban ƙasa, jam'iyyar adawa suka samu kujeru masu tsoka, da yiwuwar a tsige wannan shugaban ƙasan akan mukaminsa, domin yana ɗaya daga cikin mutumin da ya zo ya jefa ƙasar Amurka yaƙin da ba muradin ƙasar ba ne, ba kuma muradin al'ummar ƙasar ba ne. Mahukuntan ƙasar duka sun nuna ba sa goyon bayan wannan yaƙi. Saboda haka a farin jini na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da jam'iyyarsa an ce ya ragu kusan kashi 33 cikin 100. Kun ga kenan al'ummar ƙasar sun gaji, sun rasa me yasa ake wannan yaƙin, me kake so ka samo muwa, wani strategy gare ka ne nasara a wannan yaƙi? Duka babu ko ɗaya a ƙarƙashin ƙasa, shirme kawai da bankaura ake yi. Kuma su cikin al'ummar ƙasar suna nan kullum farashin man fetur da gas yana ƙara yin sama ne, ba ƙasa yake yi ba. Saboda haka sun rasa wai wannan shugabancin na shugaban ƙasa Amurka Donald Trump me yake neman musu ne? Sauƙi yake neman musu ko jefa cikin fitina kawai yake mara ƙarshe? Kuma wannan yaƙin ana ganin shi kamar wasa, al'ummar ƙasa suna ganin kamar abu ne da za a gama wata 1, wata 2. Yanzu an dosan ma wata 5. Yanzu kuma daga wata 5 ɗin nan an zo gaɓar da ba ma a san me za a yi yaƙin ya ƙare ba. Kullum wasu abubuwa ake na barazana da za su iya jefa yaƙin ya zama wani babban abin da zai hargitsa duniya. Kamar yadda na kawo muku rahotanni cewa sun fara duba yiwuwar amfani da makaman nukiliya, su duba wancan, su duba wancan, takamaimai ba su san me za su yi a wannan yaƙi ba. Saboda haka yaƙi ne da zai iya ƙara jan lokaci mai tsawo, ya ƙuntata ma al'ummar Amurka, ya ƙuntata ma al'ummar Iran, ya kuma ƙuntata ma al'ummar duniya. Kuma a ƙarshe babu wata nasara ƙwaya ɗaya ta kai tsaye, illa iyaka barazanar jefa duniya cikin halin ƙaƙa-ni-kayi. Wannan shine shirme da bankaurar da ƙasar Amurka take ciki, kuma wannan shine halin da ta tsinci kanta a ciki na tsaka mai wuya. Donald Trump dai bai da wani strategy sai dai kawai farfaganda da neman lago ko kuma wata gaba da zai amfani da ita mamaya ya nasara. Kamar kuna faɗa da mutum ne, an zo za a fara dambe, kana ƙoƙarin shirya, kawai mamaye yake kama maka ƙafafu ya kayar da kai, sai a ce ya nasara a kanka. Yanzu irin gaɓar da yake so ya amfani da ita kenan akan ƙasar Iran, ita ɗin ma kuma ta gagare shi, ya rasa. To muna fata a Allah ya ba wa ƙasar Iran nasara, musamman a daidai wannan gaɓar da suke yunƙurin fara kai farmaki kan wannan naval blockade ɗin na ƙasar Amurka. Ina fata wannan lamari ya tabbata, domin ni ina ganin wannan shine right time da ya kamata su fara mai da martani na farmakan waɗannan naval blockade ɗin, domin za su ruɗe ƙasar Amurka. Tun da na ga har babban jirgin su ya yi retreat ya koma saboda matsala da yake fama da ita na matuƙa jirgi da pressure ya kama su, sun gaji da zama a cikin teku da sauransu, kuma ana maganar interceptors sun ƙare. To wallahi wannan lokacin ne kamata su ƙara jefa ƙasa cikin panicking, su farmaki waɗannan jiragen yaƙi, sojojin su ƙara ruɗewa ƙasar Amurka. In ma martani za ta kawo, ta san cewa in ta kawo martanin ba ta da air defense, ba ta da interceptors za ta kare sansanoninta a Gabas Tsakiya, ƙasar Iran za ta ci gaba da kai masu farmaki tana lalata su. Wala wannan wata gaba ce da za su iya nasara, da za su yi moving da sauri su ɗauki waɗannan matakai. To wannan dai shine a taƙaice halin da ake ciki. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin samun wasu sababbin rahotannin. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wato yaƙin Amurka da ƙasar Iran kullum ƙara sauya salo yake yi. Ba.
Ba civilian ba kawai mutanen Amurka, a har sojoji da sauran jami'an tsaro na sirri na waye, duk kyamatan yaƙin nan suke yi. Ba su so, mutanen Amurka ba su son wannan yaƙin. Wannan da kuke gani sunan shi Major Jason Watson. Shi matukin jirgin sama ne na F-35, mai hatsabibin jirgin nan na yaƙi na ƙasar Amurka wanda suke da layar zana. Ya ce ba zai hau jirgi ya je ya kai hari ƙasar Iran ba. Jason Watson hatsabibin matukin jirgin sama ne, an ce yana daga cikin mutum 10 matuƙa jirgin sama na ƙasar Amurka masu hatsari. Ya ce yaƙin da Amurka ke yi a Iran haramtaccen yaƙi ne, kuma shi ba zai yi ba. Kuɗaɗen Amurkawa ake ɗauka ake ba ma Isra'ila tana ɓarna. Ya ma yi kiran da a tumɓuke shugaba Trump na Amurka, a cire shi daga kan mulki saboda irin kashe yara da mata da ƙananan yara da yake a ƙasar Iran da sauran ƙasashe na Gabas ta Tsakiya. Jason Watson ya ce haramtaccen yaƙi ne, ba zai yi ba. Yanda sauran 'yan Amurka suka ƙi wannan yaƙin, shi ma yaƙi. To yanzu an kama shi, ya ce in halaka shi za a yi, a kore shi daga aiki, ba zai yi ba. Shine gaskiyan magana kawai. Wanda batun wannan Jason Watson ɗin ya tada hazo sosai a Amurka, wanda jaridar New York Times ta ce muddin Amurka ta rasa wannan mutumin, shi ma kuma trainer ne, yana ba ma sauran pilot training a ƙasar Amurka. Mutum ne mai ƙwaƙwalwa sosai, jajirtacce a rundunar sojan Amurka. To yanzu an kama shi, an tsare shi. Ya ce ko me zai faru ya faru, ba zai yi yaƙin ba, a daidai lokacin da ake tunanin kilan ma a koma yaƙin, kilan ma Amurka ta yi amfani da makamin nukiliya. Wani shawara za ku ba mu Amurka akan wannan sojan? Sojoji da dama sun yi bijire, sun ce ba za su yi yaƙin ba, an rurrufe su. Shi ma gashi daga ciki. Ma comment section.